Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Shi kuwa Dadi murmushi yayi ce, babbar damuwa ta shine yi maka abin da baka so. Tunda har kai ne ka aminta da auren nan, to Allah ya sa alkhairi. Ya sa abokiyar alkhairin ka ce uwar zuri'arka. Abba ne ya amsa da amin. Ammi ta ce, yanzu Alhaji ka ba da goyon bayan wannan gantalallen auren kenan wanda baka san da shi ba? To ba zai yiwu ba. Da sauri Aliyu ya miƙe tare da cewa, Abba, taso mu je. Babu musu ya bi bayansa. Ammi kamar jira take su fita ta fara sarfa ruwan bala'i. Dadi dai bai kula ta ba har dai ya gaji shi ma ya fice. Abin da ya ƙara fusata ta kenan, ta dinga masifa ita kaɗai kamar mahaukaciya sabon kamu. Wai har Aliyu ne zai yi aure ba tare da sanin su ba? Babban tashin hankalinta ma shine irin halin da Sarina za ta shiga muddin ta ji wannan maganar. A hankali ta fito sanye da dogon hijabin ta har ƙasa. Tsaki Gwaggo ta ja kafin ta yi gaba. Tata ta bi bayan ta jiki a sanyaye. Keke napep Gwaggo ta tara suka shiga, har lokacin Tata kanta a ƙasa yake. San ba ta so ko ido su haɗa da gwaggon. Sun ɗan yi tafiya kusan ta minti 10 kafin napep ɗin ya tsaya a bakin wani ƙaton gate. Sauka Gwaggo ta yi ta ciro kuɗi a jaka. Hakan ya sa Tata ta sauko don ta lura an kawo inda za su je. Gwaggo na biyan kuɗin ta juya tare da nufar gate ɗin. Da sauri ta bi bayanta tana duba haɗuwa irin ta gidan. Gwangwasawa Gwaggo ta yi, mai gadi ya leƙo. Ganin Gwaggo suka gaisa kafin ya ba su hanya suka shiga ciki. Kai, masha Allah, ba a cewa komai. Gida ne da ya tara komai, ba shi da girma sosai amma ba ƙarami can ba ne. Sosai madaidaicin falon zai burge ka saboda yadda aka tsara komai a mahallinsa. Falon bai cika tarkace ba, tamkar gidan Turawa, komai cikin tsari. Gwaggo ce ta zauna a saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Tata kuwa samun guri ta yi a ƙasan kafet ta zauna kanta a ƙasa, gabanta sai faɗuwa yake yi. Gwaggo ta ciro waya ta ɗan yi kira. Eh, mun ƙaraso. Abin da Tatan ta ji ta faɗa kenan ta katse kiran. Kusan minti 5 kafin wata dattijuwar mata da za ta kai shekaru 55 ta sako daga benen da ke falon. Gwaggo na ganin ta ta fara washe baki kamar gonar auduga. Hajiya, barka da maraice. Fatan mun same ku lafiya. Sai da matar ta zauna kafin ta ce alhamdulillah. Gwaggo har da dukawa ƙasa kamar za ta yi wa matar sujjada ta ce, Hajiya, ki yi haƙuri fa. Da ba wannan yarinyar na so miki ba. A can ƙauye na aika ganin har yanzu ba a kawo su ba. Ita kuma wannan ta yi wancan aikin riƙon nata sakainar kashi. Shine na ce bari kawai na kawo ta nan. Matar wacce da alama zantukan Gwaggo sun fara isar ta tace, ya isa haka, za ki iya tafiya. Jiki a sanyaye Gwaggo ta miƙe tana hararata. Ta ce, wallahi idan baki abin da ya dace ba sai kin ji a jikinki. Kin dai ji na faɗa miki. Kaina na sunkuyar ƙasa cike da jin takaici a raina. Sai dai ba ni da yanda zan yi. Har Gwaggo ta kusan fita Hajiyar ta kira ta. Wasu maƙudan kuɗaɗe ta miƙa mata wanda ba zan iya cewa ga yawansu ba. Ai nan bakin Gwaggo ya buɗe ta dinga kwararo godiya kamar kyautar sa aka bata. Ko da yake a gurinta tamkar kyauta ne tunda ba ita ce za ta yi aikin wahalar ba. Da haka ta fice daga falon. Tata tana zaune tamkar kayan wanki, babu wanda ya yi magana daga ita har Hajiyar. Kusan minti 10 suna zaune kamar kurame. Hala a gidanku ba a koya miki yadda ake girmama na gaba da ke ba ne? Tambayar da Hajiya ta banko mata kenan wacce ta sauka a cikin masarrafar sautinta. Bata ɗago ba domin bata yi tunanin da ita ake ba. Ganin tunda ta shigo magana ma bata haɗa su ba. Hakan da ta yi kuwa ya ƙara bakanta zuciyar Hajiyar. Ta ce, tita kike ko Tata, ba magana nake miki ba? Sai a lokacin ne ta ɗago cikin sanyinta ta ce, ki yi haƙuri Hajiya, ban yi zaton da ni kike ba. Tsaki ta ja tare da miƙewa. Hajara, Hajara! Da sauri wata matashiyar mata da ba za ta wuce shekaru 30 da ɗoriya ba ta fito. Kanta a ƙasa ta ce, barka da fitowa Hajiya. Bata amsa mata ba ta ce, ga sabuwar 'yar aiki nan. Za ta zauna a ɓangaren Bahira ne da za ta dawo gobe. Don haka ki nuna mata duka aikinta. An gama Hajiya. Matar ta faɗa, Hajiyar kuma ta koma sama. Ita kuma Hajara ta ce, yarinya taso mu je kin ji. Babu musu ta ta miƙe. Wani ɓangare aka kai ta wanda suke haɗe da wanda ta fito. Sai dai shi bai kai girman na farko ba. Ya fi shi ƙanƙanta sosai. Don ƙaramin falo ne, ɗakin bacci guda ɗaya, sai ban ɗaki da ƙaramin kicin. Saman kujeran da duk ta yi ƙura Hajara ta zauna. Tata kuma tsayawa ta yi domin ƙoran falon ta yi yawa ba za ta iya zama ba. Da alama an daɗe ba a shigo ɗakin ba. Hajara ta ce, sunana Hajara. Ɓangaren Hajiya nake aiki, menene sunanki?
Sunana Tata. Tata kuma? Ai Tata ba suna ba ne. Abin da ta iya cewa kenan domin ba ta jin za ta iya faɗin sunanta na gaskiya a yanzu. Ok, tunda ba kya son faɗa min ba zan takura miki ba. Duk abin da za ta yi Hajara ta nuna mata kafin ta fita. Tata kwaɓewa ta yi ta fara gyara falon, sannan ta yi mofin tas. Ta shiga ɗakin baccinta, nan ma ta share ta goge. Duk wasu kayan wanki ta haɗa su guri ɗaya, sannan ta koma kicin, nan ma ba ƙaramin aiki ta yi ba. Duk kayan kicin ɗin sai da ta wanke su, wasu kuma ta goge su. Ban ɗaki ta wuce, shi ma ba ƙaramin wanki ta yi masa ba. A wahalce ta dawo falo, ga wata uwar yunwa da take ji. Hajiya ce da Hajara suka shigo. Hajiyar ta fara dube-dube, sai Hajara ta ce, "Sannu da ƙoƙari Tata, duk kin gama aikin? Ina ta ƙoƙarin na gama aiki na zo na kama miki." Ƙasa ta yi da kai ba tare ta ce wa kowa komai ba. Sai kuma daga baya ta ce, "Babu komai anti." Washe baki Hajara ta yi cike da jin daɗin sunan da Tata ta kira ta. Hajiya ta ce, "Kin yi ƙoƙari Tata." "Na gode Hajiya." Hanyar fita ta nufa tana cewa Hajara idan ta huta ta ci abinci ki taya ta wankin kayan Bahira. Cike da girmamawa ta ce, "An gama Hajiya." Sallah suka fara yi tare da Hajara, sannan ta kawo musu abinci mayar da lafiya suka ci. Tana ci tana tunanin ummanta, a hankali ta ce, "Anti, har abincin dare za a dinga ba mu?" Hajara ta washe baki ta ce, "I mana, ai ya zama dole. Ni fa ke girkawa." Murmushi Tata ta sauke ta ce, "To ni ba zan dinga cin na dare a nan ba. A dinga sanya min a leda ina tafiya gida da shi." Da sauri Hajara ta dube ta ta ce, "Saboda mai kanwata?" Sun koyar da kai ƙasa ta yi ba tare ta ce komai ba. Hajara ta lura yarinyar ba mai buɗe ruwan cikin ta bace, tunda ta yi shiru sai bata ƙara tambayar ta ba. Da haka suka kammala. Wajajen ƙarfe 7 bayan ta yi sallar magariba ta yi musu sallama. Hajara ta zuba mata abinci a wata roba mai kyau mai murfi, sannan suka yi sallama ta wuce gida. Napep ta tara ta hau, dama Hajiya ta bata kuɗin mota. Har ƙofar gidansu ya sauke ta, tana biyan sa ta nufi ciki. Sai da ta ɓoye robar abincinsa a tsakar gida sannan ta nufi ɗakin Goggo. Da sallama ta shigo, idanuwan babansa a kanta. Yayin da Goggo na jin sallamarta ta ɗaure fuskarta ta mau. Har ƙasa ta duka ta ce, "Sannu da gida Goggo." Taɓe baki ta yi, maimakon ta amsa gaisuwar sai cewa ta yi, "Wallahi Tata, idan kika yi shirman da hajiyar nan ta kore ki sai kin gane kin tafka babban kuskure wanda warware shi zai baki wahala sosai. Kina ganin dai kuɗin da ta bani, kuma na san duk wata abin da yafi wannan ma badawa za ta yi. Su ba a ƙasar nan suke zaune ba. Kina ganin ta ma kin san ba 'yar ƙasar nan ba ce. Kamar yadda na ji wani muhimmin abu ne ya dawo da ita nan ɗin. 'Yarta ma gobe za ta dawo. Don haka ki yi taka tsantsan. Wallahi kin ji na rantse ko idan ta kore ki sai na gana miki azabar da zaki ce dama baki bari ta koro ki ba." Tata kanta na ƙasa bata ce komai ba. Baba ne ya ce, "Gobe zan je Ningi, ko kina da wani sako?" Da mugun sauri ta ɗago, tuni idanuwanta suka yi raurau. "Dan Allah baba ka je da Umma, ka bar ta a can, ni zan zauna a nan na ci gaba da aiki. Ba za a je da itan ba." Goggo ta katse ta da sauri tare da ɗora da cewa babu inda za ta je, ta zauna a nan har ajalinta ya riske ta. Sosai kuka ya ƙwace min, da hanzari na ƙarasa gaban Goggo tare da riƙe kafafunta na ce, "Goggo, ki yi haƙuri don girman Allah, ki amince baba ya mayar da Umma ta ga danginta, hakan shine kwanciyar hankalina." Da sauri ta fincike kafarta daga riƙon da Tata ta yi mata ta ce, "Ai hankalin naki ne bana so ya kwanta, kamar yadda bana son Uwani ta je inda za ta ji daɗi har a yi mata maganin da za ta warke. Fata na ta iske kushewarta ba tare da kowa ya san halin da take ciki ba." Da sauri na miƙe saboda kalaman Gwaggo da suka fi komai ɗaci a zuciyata. Har na doshi ƙofa Gwaggo ta ce, "Zo ki ga tsarabar da baban naki yayi." Cak na tsaya ba tare da na juyo ba. Ba tun yau ba na sani mahaifina ɗan ƙarya ne. Idan har zai yi tafiya, to fa abin da bai da shi sai ya nemo ko da bashi ne kuwa. Ganin na ki juyowa ta ce, "Tafi dai kar bakin ciki ya kashe ki, tunda da kuɗin aikatau ɗinki aka yi rabin siyayya." Da gudu ko ta fita, sai da ta tsaya bayan ɗakin su ta yi kukanta mai isarta, sannan ta wanke fuskarta, ta ɗauki abincin su ta nufi ɗakin ummanta. A can ɓangaren su Sarina kuwa faɗi take, "Ammi, wai da gaske kike ko wasa?" Numfashi ta fesar mai zafi sannan ta ce, "Amma sanin ki ne bana maganar wasa tsakanin mu ko?" Wani uban ihu Sarina ta sake wanda ya bawa Ammi tsoro, har tana ƙoƙarin kama ta, aiko ta yi wulle da ita gefe. "Aure fa kika ce yayi Ammi." Wayyo Allah, na shiga uku na lalace ni Sarina. Yo menene amfani na a duniyar nan idan Aliyu bai zama mallaki na ba? Wallahi gara a ce mun mutuwa Aliyu yayi da dai a ce ya auri wata a duniya ba ni ba. Ammi da ke can gefe zaune tun bayan hamɓarar da Sarina ta aika mata ta kasa cewa komai. Sarina ta juyo ganin Ammi ta ki magana, sai ta doshi hanyar ɗakinta da gudu tana kuka. Wayarta ta ɗauka ta kira lambar Ma'aruf. Yana ɗauka ta sakar masa kuka. "Ma'aruf, da gaske ne an ɗaura wa Aliyu aure ranar auren Faruk?" Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Kware kuwa, sunan matar tasa Jamila, abin fa kamar a fim ko a mafarki." Kuka ta kuma saki tare da sakin wayar ta faɗa saman katifa.
Ita ma sulalewa ta yi a gurin tana rera kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Sarina wuni ta yi a ɗaki tana kuka, gashi ba ci ba sha, duk ta addabi kanta da tunani. Ranar wuni ta yi babu lafiya, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ko da Ammi ta zo duba ta, kuka ta dinga yi mata. Ta yi ta yi da ita ta ci abinci ko kaɗan ne, amma ta ƙi. Washe gari ma ko fitowa ba ta yi ba. Dabara kiran aminiyar ta Laila ne ya faɗo mata. Kiranta ta yi tana ɗauka ta sakar mata kuka. Daga can ɓangaren hankalin Laila ya tashi sosai. Ta dinga tambayar ta damuwarta, amma ta ƙi magana. Hakan yasa ta ce mata ta yi haƙuri, ga ta nan zuwa. Kusan minti 20 Laila ta yi sallama, ta shigo bedroom ɗin Sarina. Aiko tana ganin ta ta ƙara fashewa da wani irin kuka. "Laila, ban ga wani amfanin da nake da shi a duniyar nan ba. Dan Allah ki faɗa min abin da zan sha dan na mutu. Na gaji wallahi, na gaji da duniyar nan." Ta ƙara shi magana cikin sakin wani rikitaccen kuka. Da sauri Laila ta ƙaraso tare da zama kusa da ita. Ta ɗago ta tace, "Sarina, me ke damun ki haka? Kin kuwa ga yadda kika lalace?" Cikin kuka Sarina ta sanar da Laila dukkan abin da ta ji game da auren Abu Turab. Laila ta yi wani irin murmushi ta ce, "Amma Sarina, kin bani mamaki. Yanzu saboda Allah akan wannan 'yar matsalar kika lalata rayuwarki, kika koma haka?" Da sauri Sarina ta tashi zaune ta ce, "'Yar matsala fa kika ce, Laila? Kin san ko yanda nake jin Aliyu a zuciyata? Wallahi zan iya kashe kowace ce ta ce za ta raba ni da shi. Aure fa Laila, wata ce fa ta aure min mijin da nake burin mi rayuwar aure tsakanina da shi, wanda nake saka ran da gani sai shi za mu ƙare rayuwarmu. Amma tun kafin ni na zama tasa har wata ta riga ni." Ta rushe da wani kuka tana girgiza kai. "Wallahi ba zai yiwu ba, sai na nemo kowace ce wannan Jamilar na sabauta rayuwarta. Wallahi sai ta yi da na sanin shiga rayuwar Aliyu." Ta sake sakin kuka mai cin rai da gangar jiki. Laila hannu ta sa tana share mata hawayenta kafin ta ce, "Sarina, ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Wannan fa ba wata babbar matsalar da za a ce har kin damu da ita ba ne haka. Kar ki manta kin ce a masallaci aka ɗaura auren ba tare da waliyan Aliyu ba. Bugu da ƙari bai san matar ba, kuma tun da ya dawo bai kuma yin maganar ba. Wannan auren da shi da babu fa duk ɗaya. Ba tarewa za ta yi ba, balle ki damu kanki. Za mu iya yin abin da ma har abada ba zai ganta ba. Yanda aka yi auren a wulaƙance kuma ya sake ta a haka, dama ba sanin juna suka yi ba." Sarina ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata, kin san sirrin yanda zaki kawo mafita. Na gode sosai kin ji?" Ta faɗa tana share hawayen idanta. "To yayi, babu komai. Kuma aikin wuce hakan a gurina. Ki tashi ki yi wanka ki ci abinci ki kuma kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu." Tana ɗan murmushi ta faɗa ban ɗaki, wanka ta yi ta zo ta shirya cikin doguwar riga 'yar kanti. Tare suka fito falo da Laila suka nufi dining table. Ammi ta ce, "Laila, sanni da ƙoƙari kin ji?" Tana murmushi ta amsa da yawwa. Sarina kuwa ko kallon Ammi ba ta yi ba. Shi ko ango Faruk ya samu kwanciyar hankali tare da matarsa Hibba, suna gudanar da tsaftatacciyar soyayyar aure bisa koyarwar sunnar ma'aiki. Faruk ya yi wani kyawu abinsa da ka kalle shi ka san ango ne. Hibba tana kulawa da shi, ko in ce suna kulawa da junansu matuƙa. Mami ta yi farin ciki da samuwar sarka ta gari domin Hibba ta fito daga gidan tarbiyya. "Ai na ɗauka ba yanzu zaka koma ba," cewar Faruk bayan Aliyu ya sanar da shi zai koma bakin aiki. Iska ya fesar daga bakinsa ya ce, "Daɗi na da kai gwasale mutum. To dama hutun sati ɗaya na ɗauka, kuma na sanar da kai ai." Jinjina kai Faruk ya yi kafin ya ce, "Me yasa ba za ka yi transfer ka dawo da aiki ƙasar ka ba ne? Ka je wata ƙasa da ba taka ba kana hidimta musu. Ya kamata ka yi tunani, Aliyu." Kallon gefen baki ya yi masa ya ce, "Amma ai 'yan ƙasar ne suka koyar da ni. Shin menene laifina don na yi aiki a ƙasar da su suka koya min ilimin?" "Da laifi mana, tunda kai ma 'yan ƙasar ka suna buƙatar jajirtaccen likita kamar ka, musamman ma fannin da ka ƙware a kai." Miƙewa ya ce, "Kaga malam, sai an jima. Ya za ka tafi? Honi na kicin. Kuma ka san dai kai ta shiga kawo abinci. Bana buƙata, ku ci kayan ku. Wannan 'yar yarinyar har wani girki ta iya? Faruk, ka ba hankali dai, kan rawar kanka ta sa ka illata musu yarinyar da bata isa komai ba." Faruk ya ja tsaki ya ce, "Wallahi Aliyu, idan kana wani abun kamar ba likita ba. Allah ya shirya ka, idan ka tashi aure ka auro sa'ar ka dan Allah." Aliyu na dariya ya ƙarasa harabar gidan ya shiga motarsa. Faruk kuwa dama tun a ƙofa ya koma kai tsaye gidan Mami Abu Turab ya wuce. Mami ce ta sa Nana ta kawo masa abinci sosai ya ci domin dama yunwar yake ji. Abincin Hibbar ne baya tunanin zai iya ci. Sai da ya gama suka gaisa da Mami sannan ya sanar da ita gobe zai koma bakin aiki. Gyaran murya ta yi ta ce, "Aliyu, na ji komai game da auren da kai bayan kammala na Faruk, amma baka tunanin neman matarka?" "Matata," ya ƙara nana ta kalmar. Murmushi yayi ya ce, "Mami, ki bar wannan maganar. Wallahi kallonta nake kamar wasan kwaikwayo." "Aliyu, auren ne kake kallo kamar wasan kwaikwayo? To idan bacci kake yi ya kamata ka farka. Maganar aure ba abun wasa ba ne. Mata dai ta zama taka tun ranar da aka ɗaura auren. Sannan tarin haƙoƙinta ya rataya a kanka tun daga ranar. Domin haka ka farka ka san abin da ya kamata." Sosai jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Insha Allahu mami, zan yi abin da ya kamata." Hakan dai yafi. Yana barin gidan kai tsaye ya nufi gidansu. A falo ya tarar da mami da Sarina sai ƙawarta Laila.
Ƙarasawa ya yi gaban Ammi ya zauna a gefen ta ya ce, "Barka da gida, Ammi." Dakatar da shi ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Wanne sannu za ka yi min bayan ka gama watsa min ƙasa a ido? Wallahi ka bani mamaki, Aliyu. Ban yi tunanin za ka iya aikata wannan shirman da ilimin ka ba." Ƙasa yayi da kansa ya ce, "Ki yi haƙuri, Ammi, ban yi hakan domin na bakanta muku rai ba. Mutumin ne ya bani tausayi yanda ya zo cikin masallaci yana roƙon a auri ɗiyarsa." Tsaki Ammi ta kuma yi mai ƙarfi ta ce, "Aliyu, baka da hankali. Yanzu wannan dalilin ne zai sa ka amince da auren ‘yarsa baka san wace ce ba? Baka san halinta da nasabarta ba? Mata nawa ne aka yi maka tallar su akan ka aure su? Ba su taɓa baka tausayi ka amince ba sai wacce baka san wace ce ita ba? Faɗa ma ɓata baki wallahi, gaskiya ƙarya kake, Aliyu." Da sauri ya ɗago yana dubanta sai kuma ya miƙe. "Dama zan miki sallama ne, wataƙila gobe ba za mu haɗu ba don da wuri zan wuce." "Za ka wuce ina?" Ta tambaye shi cikin ƙaraji. Kau da fuska ya yi gefe kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Wajen aiki na." Yana faɗa ya kaɗa kai ya fice. Sarina sakin kukan bakin ciki ta yi yayin da Ammi ta miƙe tsaye cike da ƙunar rai ta ce, "Ku kwantar da hankalinku." Muryar Laila ce ta sauka a masarrafar jinsu. "Laila, ta yaya kike so mu kwantar da hankalinmu? Kina gani fa kuma kina ji, ni kam na ga ta kaina, wallahi tawa ta same ni." Sarina ce ta farta tare da sakin wani kuka. Ammi da ke huce kamar wata kumurcin maciji ta ce, "Da ni Aliyu yake zancen. Lallai Aliyu raini ya shiga tsakaninmu. Yaron da ko ido baya iya ɗagawa ya kalle ni a baya, shine yanzu yake gaya min magana? Wallahi za mu gani, kuma mu gani a ƙasa da ni yake magana. Kuluwa ce fa, lallai yaron nan ya taro wa kansa faɗin da ba zai iya rabawa ba." Laila wani murmushi ne ɗauke a fuskar ta ce, "Tunda na ce ku bari to ku bari ɗin, ni na san abin da zan yi. Wallahi idan har kun ba da haɗin kai sai Aliyu ya raina kansa, sai ya dawo yana bin ku kamar raƙumi da akala." Amina sakin ajiyar zuciya ta ce, "Kowanne irin goyon baya ne za mu ba da, matuƙar Aliyu zai auri Sarina. Babban burin da nake son cikawa kenan a rayuwata." To, kamar an gama ne, Laila ta faɗa duk suka bi ta da kallo. Murmushi ta kuma saki tare da zama a gefen kushin, su ma suka bi ta tare da zaunawa. Kafa ɗaya ta ɗora a saman ɗaya ta ce, "Hakan ba zai samu ba har sai Sarina ta fara kwantar da hankalinta. Sannan mu je gurin mai gayya mai aiki da cikawa." Numfashi Sarina ta sauke, idanuwanta na kan Laila, kamar yadda Ammi idanuwanta ke kan Lailar. Ammi ta ce, "To Sarina, kina ji dai, ki kwantar da hankalinki. Maganar kuɗi kuma ko nawa ne zan iya kashewa a kanki don samun cikar muradinki da kuma burina akan Aliyu." Numfashi ne mai zafi Sarina ta sake ba tare ta ce komai ba. A ɓangaren tata kuwa sanne take yi wa ummanta cike da tsantsar nuna kulawa. Ta ce, "Kin wahala ko? Ki yi haƙuri, idan na girma na yi aure zan kai ki ƙasar waje a duba min lafiyar ki ki samu sauƙi. Idan ko mijina ba mai halin fitar da ke waje ba ne, to zan kai ki babban asibiti a ƙasar nan domin samun babban likitan da ya san matsalar ciwon ki, ummana." Shiru ta yi na wani lokaci kamar mai tunani, sai ga hawaye ta ce, "Wallahi umma, har na fara hango ki cikin lafiyar ki fiye da ta baya. Kina magana, kina tafiya, kuma komai na jikinki yana aikinsa, sannan kina gudanar da dukkan ibadunki ba a kwance ba." Hawaye ne ta gani a idon umman, da sauri ta karasa kusa da ita tare da sa hannu ta goge mata. Ta ce, "Kuka kuma umma? Kin san abin da na fi tsana shine ganin hawaye na zuba a idanuwanki." Nan ta fara share mata hawaye tare da bata abincin tana ci, tana ta yi mata hira iri-iri domin zuciyarta ta kwanta. Washe gari da wuri ta wuce wurin aikinta saboda Hajiyar ta ce ‘yarta da ke ƙasar waje za ta zo, don haka su zo da wuri. Hakan ya sa tun 4 na dare ta farka, bayan ta yi alwala ta yi sallah raka'a biyu ta yi wa ummanta addu'a. Sai ta je ta gabatar dukkan ayyukanta na gidan kafin a kira sallar asubahi. Tana yi wajajen ƙarfe 6 ta wuce gidan aikinta, ta tarar da Hajara tana ayyukanta sakamakon ita gidan take kwana. Da sauri ta je ta taimaka mata bayan ta gaishe ta, ta amsa cike da fara'a da jin ƙaunar yarinyar a zuciyarta. Wajajen ƙarfe 10 na safe suka gama komai, sai da suka karya ta da ta nufi ɗakin Hajara, kwanciya ta yi saman katifarta, nan take kuwa baccin wahala ya awon gaba da ita. Ƙarfe 11 na safiya jirgin su Bahira zai sauka. Hakan ya sa tun ƙarfe 10:30 Hajiya da direba suke airport. Lokaci na cika kuwa jirgin ya sauka. Fasinjoji suka fara sakowa. A hankali take sakowa daga matakalar jirgin. Kyakkyawa ce sosai, faratas da ita, kamar a tsaga jini ya fito. Kana kallonta zaka gane tana da tsatso da Larabawa ko Turawa, domin fuska, kalarta da jikinta da ya nuna hakan. Idan kuwa ka ji muryarta zaka ƙara gasgatawa. Hajiya na hangota ta fara washe baki cike da farin cikin ganin tilan ɗiyar tata. Ita ma da sauri ta ƙaraso tare da faɗawa jikinta, sosai ta rungume ta, duka suna cikin tsantsar farin ciki. "Mom, barka da ya kike?" Ta faɗa cikin harshen Turanci.
Lafiya ƙalau 'yata, fatan ke ma haka. Ina lafiya mom. Cikin mota suka shiga tare da ɗunguma unguwar da suke. Har suka iso Tata na bacci. Hajara ce ta tarbe su cike da fara'a. Wanka Bahira ta fara yi kafin ta zo dining inda ta ci abincinta cikin kwanciyar hankali. Sai yaba girkin Najeriya take yi. Hajara sarkin barkwanci da zance, sai biye mata take yi suna kwasar dariya. Da alama Bahira tana da sauƙin kai sosai. Sai misalin ƙarfe 12 saura ta da ta farka. Ban ɗakin da ke ɗakin ta faɗa bayan ta kama ruwa ta wanke bakinta da fuskarta sannan ta fito. Kai tsaye ta nufi falon gidan. A zazzaune ta tarar da su suna hira. Ƙarasawa ta yi cike da nutsuwa kafin ta zauna saman kafet tana musu sannu da gida. Bahira ta ce, "Wow, black beauty. Mom, wace ce wannan?" Ta furta idanuwanta akan Tata. Hajiya ta ce, "Ita ce mai kula da ɓangaren ki." Har lokacin idanuwanta akan Tata ta ce, "Okay, gaskiya tana da kyau mom. Kalar da ba a saya a kanti." Duka suka sanya dariya. Hajara ta ce, "Gaskiya ne shalelan Hajiya, baki fentin Allah." Ita dai Tata kanta yana ƙasa, ba taɓa jin wanda ya yabi kalar ta ba sai a yau. Duk wanda za su haɗu ko ta yake yi. Kyamar kalar Tata ma ake yi, amma sai ga shi farar mace kyakkyawa tana yaban kalar ta. Bahira ta ce, "Wai ke ba kya yin magana ne? Menene ma sunanki?" Har lokacin kanta na ƙasa cikin sanyinta ta ce, "Tata." Bahira dariya ta yi sosai har da tafa hannu ta ce, "Tata kuma? Wannan ai ba suna ba ne. Wallahi sunan ma dariya ya bani." A hankali Tata ta ɗago ido, kallon Bahira take wacce ke dariya, duka dimples ɗinta sun lotsa. Dariyar kanta kyau ta mata, ta ce, "Lallai wannan ba ƙaramin kyawu ne da ita ba." Tata ta faɗa a zuciyarta kafin ta ce, "Yaya Bahira, da gaske Tata ne sunana, shi na sani, amma dai ba shi ne sunanki na asali ba." Ɗan shiru ta yi sai kuma ta ce, "Ni ma dai ban sani ba." Hajara ta ce, "Tata, gaskiya ƙuruciya na damunki." Ranar Bahira ta samu farin ciki sosai, haka kawai ta ji Tata ta shiga zuciyarta, jinta take yi tamkar 'yar uwarta ciki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.